Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Rayuwata. Sunana Aisha Shehu Kabara daga nan sashin Hausa na Radio France International RFI. Shirin Rayuwata na wannan rana ya kalli batun yadda matar shugaban Najeriya, Sanata Oluremi Tinubu, da uwar gidan mataimakin shugaban ƙasar Nana Shettima suka ba da tallafin naira miliyan 250 da za a raba wa mata masu ƙananan sana'o'i 5,000 a jihar Borno, waɗanda ibtila'in ruwa ya shafa, a wani mataki na ba su damar farfaɗo da sana'o'insu. Bayan samun ambaliyar ruwa, ƙungiyoyi da masana sun bayyana halin da ƙananan sana'o'i za su shiga, sai dai samun tallafin zai iya kawo sassauci ga mashasharar tattalin arziki da ka iya shiga. Da yawa daga cikin matan da suka samu tallafin kuɗin da matar shugaban ta bayar sun bayyana jin daɗi tare da alkawarin yin amfani da su ta hanyar da ta dace domin farfaɗo da sana'o'in nasu. Ko a ranar 16 ga watan Agusta, matar shugaban Najeriya ta ƙaddamar da shirin tallafawa mata masu buƙata ta musamman a jihar Borno da jari domin yin sana'a. Baƙinmu a wannan rana sun haɗar da Hauwa Bata, guda daga cikin mata da suka samu tallafin, da kuma Ɗanladi Suleiman, wanda ya baiwa matan da suka samu wannan tallafi shawara su yi amfani da shi ta hanyar da dace. Kafin mu je ga tattaunawar tasu, za mu fara ɗaukar rahoton da wakilinmu daga jihar Borno, Bilyamini Yusuf, ya haɗa mana.
Rayuwata.
Daga cikin waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwan da aka yi a Maiduguri ya shafa akwai ɗaruruwan mata masu ƙananan sana'o'i da kasuwanci waɗanda harkokinsu suka tsaya saboda yadda ruwa ya lalata musu kayayyakinsu, jarinsu ya karye. Bisa wannan nema Shehun Borno ya miƙa kuka ga uwar gidan shugaban Najeriya Sanata Oluremi Tinubu a wata ziyara da ta kawo Maiduguri, inda ya ce akwai buƙatar a taimakawa irin waɗannan mata domin ba su damar farfaɗowa bayan hasarar da suka yi. Nan take dai uwar gidan shugaban Najeriya ta amsa wannan roƙo, inda ta ce ita da uwar gidan mataimakin shugaban ƙasa Hajiya Nana Shettima za su tallafa waɗannan mata har 5,000 da kuɗi naira miliyan 250 domin su ja jari. Ga abin da uwar gidan shugaban Najeriya Sanata Oluremi Tinubu ke cewa.
Myself and Mrs. Shettima, we put heads together on our way here.
Ni da Nana Kashim Shettima mun tattauna yayin da muke zuwa nan kan cewa ya kamata mu taimaka wa waɗannan mata 'yan kasuwa, saboda in an taimaka wa mata ana da tabbacin samun abinci ga iyalai.
We said now we are supposed to help the women traders because when women are helped, then there will be guarantee of food on the table for the family.
Saboda haka muka yi shawara mu ba da naira miliyan 250 domin a baiwa mata 'yan kasuwa 5,000, kowacce a cikinsu za ta samu naira 50,000.
So we decided, we've done the petty traders before, that we are going to do another 250 million to cover about 5,000 women petty traders of 50,000 each.
Tuni waɗannan mata da suka mori wannan tallafi suka bayyana jin daɗinsu kamar yadda ɗaya daga cikinsu ta bayyana.
Hadiza Haruna, kayan mu gaba ɗaya duk ruwa ya tafi da shi, su shaguna gaba ɗaya duk ruwa ya tafi da shi. Kin yi haka ɗin gaskiya mun ji daɗi, za mu ji daɗi a ranmu saboda ruwa duk ya tafi da kayan mu gaba ki ɗaya, su shaguna ne gaba ki ɗaya duk ruwa ya halakar ya ɓata.
Yayin da ake bayyana damuwa na wasu daga cikin matan ka iya yin wasu bukatunsu da kuɗaɗen, masu fashin baki kan harkokin yau da kullum kamar Malam Muhammad Abubakar na jan hankulan matan da su yi abin da zai taimaki kasuwancinsu da rayuwarsu.
Abin da zan ba su shawara a gaskiya, matan suna da ƙoƙari, dan a yanzu fafutukar da mata suke, ka lura ka gani, ko da irin 5,000 ko 10,000 aka ba su, to su suna iya tattara su, suna sana'a. A gaskiya mata suna da hikima. Ni dai ina sake ba su shawara, in har Allah sa wannan kuɗin ya shiga hannunsu, to dan Allah su yi ƙoƙari su bi su kamar yadda suka saba.
Ana sa ran waɗannan mata da su yi amfani da waɗannan kuɗaɗe ta yadda ya dace saboda su farfaɗo da kasuwanci har ma da iyalansu su amfana.
RFI.
An gaida Bilyamini Yusuf da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawarsa da Hauwa Bata, guda daga cikin matan da suka samu tallafin.
To gaskiya wannan kuɗi, wato miliyan 250 wadda matan shugaban kasa, wato matan Tinubu, ta kawo mana mu matan Borno, gaskiya ba mu da abin da za mu ce mata sai dai mu ce mun gode kuma Allah ya ƙara ɗaukaka. Domin gaskiya matan Borno da muka samu ambaliya ya ritsa da mu, mu masu ƙananan ƙarfi ne, yawancin mu 'yan kasuwa ƙanana ƙanana, wasu muna ɗan gonaki kaɗan, ba noman da muke ba abin kirki ba, muna yi ne don mu samu biyan buƙata, mu ɗan sayar da abubuwan da muke da shi don mu lura da yaranmu. Mu 'yan kasuwa ne ƙanana ƙanana wanda wasu ma daga cikin gida suke ɗaɗɗaura abu su siyar, wasu kuma su ɗan fita bakin hanya su yi kasuwanci. Wannan gaskiya wannan kuɗi zai taimake mu sosai. A cikinmu da yawa ma matan nan akwai wanda ba mazajensu. Da yawa daga cikinmu ba su da mazaje, wasu sun mutu, Wasu kuma tun zamanin lokacin Boko Haram da muka gudo daga kauyuka an kakkashe mana mazaje. Muna riƙe da 'ya'ya, mu ne uwa, mu ne uba, mu muke kai su makaranta, mu muke musu makaranta, mu muke kula da su, muke ba su abinci. To wasu mu ma muna riƙe da 'ya'ya ma ba namu ba ma, na 'yan uwanmu da kuma 'ya'ya kuma ko na mazajen mu wanda suka mutu suka bari da su jikoki, duka akan mu suke. Gaskiya to wannan tallafi gaskiya zai taimaka mana sosai. Muna cewa mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya ƙara ɗaukaka kuma Allah ya buɗe hanya, Allah ya sa kuma wadda ya fi haka ma in za mu samu a sake kawo mana, muna so. Gaskiya kar ba wai ba mu gode da wannan ba, gaskiya mun gode don wannan zai taimaka ƙananan ƙananan abubuwan da muke za mu ƙara, za mu faɗaɗa, kuma zai taimake mu, za mu ci abinci mai kyau, za mu ba yaran mu abinci mai kyau, za mu sa su je makaranta. Gaskiya wannan gwamnati ta yi mana ƙoƙari kuma mun gode sosai. Allah ya saka.
Na ce a kama sana'a mata, kar a raina sana'a aiye, ai kuli kuli ko ai kosai, ai furar madu ko dan wake, kai a kama sana'a ya fi ko dan a samu abin kaiwa biki. Lale, lale maraba da ke zinariya. Ai mu ne kafar kare mai yawo, mun san gida gida wani bai san namu ba. Lale, lale maraba da ke
Waƙar sana'a kenan daga tarayyar Najeriya, da fatan masu sauraro kun nishaɗantu. Da haka za mu je ga tattaunawar shirin rayuwata da Ɗanladi Suleiman, wanda ya baiwa mata shawara game da yadda za su yi amfani da kuɗin da aka ba su tallafi domin farfaɗo da sana'o'insu.
Gaskiya wannan abin da matar shugaban kasa ta yi abin da a yaba, gaskiya ta kyauta sosai. Kuma a yanayin da muke ciki wannan abun zai amfani mata, musamman iyayenmu mata da suke garin nan. Sai dai kira da zan yi shine mata wadda suka yi sa'a sunansu ya fita a cikin wannan abun su tabbata sun yi amfani da wannan kuɗin yadda ya kamata. An ce kuɗin nan na kasuwanci ne, a yi kasuwanci da kuɗin. Kar a je ana gaye da shi ko a siyi atamfofi, a siyi sutura na gaye ko kuma na zuwa anko anko na biki. A yi kasuwanci domin yanzu idan kun duba yanayin da a kasan nan take, namijin shi kaɗai ba zai iya ba sai mata ta tallafa. Kuma dama abin da ake kuka shine babu jari. To sai gashi Allah ya kawo jari. To gaskiya matan da suka samu wannan abun su tabbata su yi amfani da shi yadda ya kamata. Kuma muna sake kira ga masu hannu da shuni da cewa wannan abun idan zai yiwu a taimaka wa mata masu yawa kuma, domin matan da suke buƙata wannan abun a wannan jiha sun fi ƙarfin wannan lamban da aka ɗiba. Amma matar shugaban kasa ta yi nata kuma mun yaba, ta yi ƙoƙari. Sauran mutane ma sai su yi koyi da haka domin sauran da ba su samu ba su ma su samu wani abu domin a yi sana'a.
Wasu matan sai ga sun samu abun bara ma su gaya mazajen sun samu komai ba, sai su bar mazajen da wahala, kuma sana'a ma ba za su yi. Me za ka ce?
Eh to akwai mata hakan na wadda idan suka samu irin wannan kyautan ba za su ma faɗa wa mazajensu, su bar maza suna ta wahala kuma su suna da kuɗi a kulle a ɓoye a cikin ɗaki. Gaskiya wannan bai dace ba. A yi shawara da mai gida cewa ga kuɗi ya shiga kuma a nemo sana'a da za a yi a taimakawa mai gida. Amma kuma da jan kunne da cewa kada mazajen su ma su yi amfani da dama su anshe kuɗaɗen nan su je su yi abin da bai kamata ba. Domin akwai lokacin da na sani NGO sun ba wa mata kuɗi, mazajen su suka anshe, wasu ma sun anshe sun je sun kara mata da shi. Ba wai mazajen su ƙwace wannan kuɗin su je su yi abin da bai kamata ba, amma a haɗa kai a yi shawara a yi kasuwanci da zai kawo taimako wa iyali. Daddawa na da wari, ɓera ma na da sata. Su ma matan da dalili wani lokaci suke ɓoyarwa, don mazan za su nuna musu iko su ƙwace kuɗin su je su yi wani abin da ba shi ba.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Gare ku masu saurare, wacce shawara za ku bai wa matan da suka samu tallafin wajen inganta shi? Samar da irin wannan tallafi zai taimaka wa mata wajen inganta sana'o'insu? Sai mun ji daga gare ku. Da haka shirin rayuwata na wannan rana ya kammala, a madadin ku masu saurare da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI, musamman wakilinmu daga jihar Borno, Bilyamini Yusuf. Aisha Shehu Kabara da na shirya na kuma gabatar nake cewa mu huta lafiya.